Hankula na ci gaba da tashi a Gabas Tsakiya kuma cikin sauri. Kowane hari guda na ƙara kusantar da yankin zuwa ga babban yaƙi. Rokoki na ci gaba da shawagi a sararin samaniya, sansanin soja na cikin shirin ko ta kwana. A yanzu kuma ƙasashen Laraba na sake fuskantar lugudan wuta daga Iran. Kuwait, Bahrain da UAE sun sha manya-manyan hare-hare a jiya. Al'amarin da Iran ta ɗora makaman karin samaniyar Amurka laifi. Yanzu babbar tambaya ita ce, me zai faru a nan gaba? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanun labaran. Yaƙin Ukraine da Rasha na ƙara ɗaukar zafi a yayin da makaman Ukraine ɗin ke tunkarar ƙarewa. Kazalika za ku ji cewa bayan tsawon watanni na takun saka tsakanin ƙasashen AES da Benin, sabon shugaban ƙasar ya ziyarci Nijar da Burkina Faso a wani mataki na daidaita dangantaka. Labaran da mu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Yankin Larabawa na ƙoƙarin tsallake wani siraɗi mai munin gaske. Abin da ya fara daga matsayin rikici tsakanin Amurka da Iran yanzu yana barazanar jefa ƙarin ƙasashe cikin rikicin tsalundum. A wani sabon mataki da ke ɗaga hankali, Iran ta kai manyan hare-hare zuwa Kuwait da Bahrain, ƙasashen biyu da ake kallo a matsayin manyan abokai ga Amurka a yankin. Iran ta ce har-haren nata martani ne ga abin da kira da hare-haren Amurka da ta kai kan kadarorinta da ke kusa da mashigar ruwa ta Hormuz. Wannan al'amari ya ƙara tayar da hankalin duniya a yayin da ake fargaba cewa rikicin na iya rikidewa zuwa wani babban yaƙi da zai shafi dukkanin yankin Gabas Tsakiya. Rahotanni sun ce a safiyar jiya Laraba ne makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa daga Iran suka kai hare-hare zuwa Kuwait da Bahrain. Kuwait ta bayyana cewa wasu daga cikin hare-haren sun shafi yankuna da ke kusa da filin jirgin sama a ƙasar, lamarin da ya tilasta dakatar da zirga-zirgar jiragen sama na ɗan lokaci. Bugu da ƙari, a cikin rahoton an ce mutane da dama ne suka jikkata yayin da wani ɗan ƙasar Indiya ya rasa ransa. Gwamnatin Indiya dai ta Allah da wannan hari tare da nuna damuwa kan yadda fararen hula ke ci gaba da fada tsakiyar wannan rikici. Daga baya rundunar IRGC, wato hukumar kare juyin juya halin Iran, ta ɗauki alhakin kai harin. Harin da ta ce ta kai kan sansanin sojan Amurka da ke Kuwait mai suna Ali Al-Salim, inda ake ajiye wasu kayan aiki na sojan Amurka. Hawalo kafafen yaɗa labarai na gwamnatin Iran sun ce an kai wasu manyan hare-hare a wurare da ke da alaƙa da rundunar sojin ruwa na Amurka da ake kira da Fifth Fleet a Bahrain. Kuwait dai ta bayyana wannan hari a matsayin cin zarafi kuma take haƙƙinta a matsayinta na ƙasa mai cin gashin kai. Sai dai Iran ta dage cewa ita aka fara kaiwa hari. Tehran dai ta ce hare-haren nata martani ne ga hare-haren da Amurka ta kai kan tsibirinta na Qeshm da kuma wani jirgin ruwansa na ɗauko man fetur. Wannan tsibiri na Iran da yana da matuƙar muhimmanci a gare ta, yana da kusanci da mashigar Hormuz, ɗaya daga cikin manyan hanyoyin jigilar man fetur na duniya. Iran ta ce har-haren na Amurka ya lalata wasu wurare a wannan tsibiri da kuma injin wani jirgi da ke ɗauko masa man fetur. Washington kuwa ta kare kanta da cewa ita waɗannan hare-haren ta kai wa Iran na kariya ne, bayan wasu jirage marasa matuƙa na Iran ɗin sun yi barazana ga zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin. A saboda haka tambayar da mutane suke yi ita ce, waye ya fara kai harin? Amma duk da rashin tabbas ga amsar wannan tambaya, abu guda ne ya bayyana: duka ɓangaren biyu suna ƙirarin cewa su kare kansu suke yi. Kuma hakan na ƙara haifar da wani mummunan zagaye na rikici. Hari ya haifar da martani, martani yana haifar da sabon hari, yayin da kowane sabon hari na ƙara kusantar da yankin zuwa ga babban yaƙi. Duk a lokaci guda, Iran na aika da wani sako mai ƙarfi zuwa ƙasashen Larabawa da ke ɗauke da sansanin sojan Amurka. Tehran ta gargaɗin cewa duk wata ƙasa da ta bari aka yi amfani da ƙasa, sararin samaniya ko wani guri wajen kai musu hari, to za ta zama halastacciyar abin hari kuma babbar abokiyar gaba. Wannan gargaɗi dai ya shafi ƙasar Kuwait, Bahrain da haɗaɗɗen Larabawa UAE da sauran ƙasashen Larabawa da ke ɗauke da sansanin sojan Amurka. Sannan manyan jami'an Iran sun gargaɗin cewa za a iya samun ƙarin hare-haren jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami idan har Amurka ta ci gaba da kai musu hari. Wannan gargaɗi dai ya sa ƙasashen yankin sun fara nuna damuwa sosai. A matsayin martani, ƙasar UAE ta yi kira ga ƙasashen Larabawa da su haɗa kai domin fuskantar wannan barazana. Jami'an UAE sun ce waɗannan hare-hare na Iran fa ba barazana ba ce ga ƙasar Larabawa guda, barazana ce ga kwanciyar hankalin yankin duka. Domin a yanzu haka wannan rikici ya fara shafar filayen jiragen sama, yana jefa rayukan fararen hula cikin haɗari, yana kawo cikas ga tattalin arziki kuma yana tayar da hankalin kasuwancin duniya. A wani sabon salo kuma, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce shi fa lallai yana son gana da jagoran addini na Iran Ayatollah Mujtaba Khamenei domin neman hanyar da za a rage wannan tashin hankali. Sai dai masana na cewa diplomasiya na fuskantar babban ƙalubale. Tattaunawa tana buƙatar lokaci, amma makamai masu linzami ba sa jira. Daka yankin Gabas Tsakiya na cikin wani yanayi mai haɗarin gaske, inda hare-hare, martani da gargaɗi da sabbin hare-hare ke ci gaba da maimaita kansu akai-akai.
Kuma da kowace rana da ke wucewa, haɗarin kuskure ko rashin fahimtar juna na ƙaruwa. Ga ƙasashen Laraba, abin da ke faruwa yanzu ba ƙaramin abu ba ne. Abu ne da zai shafi duniya kai tsaye, ko ana so ko ba a so, domin yankin na da muhimmanci ga tattalin arzikin duniya da samar da makamashi. Idan rikici ya ƙara faɗaɗa, tasirinsa ba zai tsaya a Gabas Tsakiya ba kaɗai. Zai iya shafar farashin man fetur, kasuwancin duniya, tattalin arziki. Ƙasashe da dama za su durƙushe ko kuma za su fuskanci ƙalubale. A yanzu dai duniya na ci gaba da sa ido, domin yayin da Amurka da Iran ke ci gaba da musayar hare-hare da barazana, ƙasashen Larabawa ne ke tsaka mai wuya, suna fatan cewa za a iya sauri wajen samun sulhu kafin wani hari na gaba. Za mu ci gaba son ido mu ma tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine ya fara tashi daga yaƙi tsakanin ƙasashe da siyasa kawai, ya fara zama sabon salo na yaƙi lissafi. Wato ba kawai wanda ya fi ƙarfin makamai face wanda makamansa suka fara ƙarewa. A halin yanzu duka ɓangaren biyu suna fafatawa a filin daga, yayin da tambaya kwalli ɗaya ke yawo: waye zai iya ci gaba da fafatawa a wannan yaƙi ba tare da makamansa sun ƙare ba? A inda hankalin duniya ya karkata kan zaɓe, rikice-rikice, fasahar AI da matsatsalin tattalin arziki, yaƙin Ukraine da Rasha na ci gaba da ƙara tsanani. A kwanan nan a birnin St. Petersburg, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya karɓi bakuncin babban taron tattalin arziki na ƙasa da ƙasa. Wannan taro fadar Kremlin na kiran shi da Davos na Rasha, wanda ya ƙunshi 'yan kasuwa masu zuba hannayen jari daga sassa daban-daban na duniya. Wanda kan kamar alama ce ko in ce sako ne da Rasha take aikawa na cewa ba fa a yi nasara wajen mai da ita saniyar waren nan ba da aka so, kuma har yanzu tana da ƙarfi a fannin tattalin arziki. A gefe guda kuma yaƙi na ci gaba. A daidai lokacin da baƙi suke isa wannan taro, Ukraine ta kai wasu hare-hare da jirage marasa matuƙa. Harin da ya daki wasu wurare da ke kusa da birnin na St. Petersburg. Harin ya daki matatan man fetur da wasu gidaje ko in ce gine-gine, inda aka ga hayaki ya tunuke sararin samaniya. Wannan ya biyo bayan wani babban hari da Rasha ta kai wa Ukraine ɗin. Rahotanni sun ce Rasha ta harba makamai sama da 700, ciki har da jiragen yaƙi marasa matuƙa da makamai masu linzami, zuwa birnin Kyiv, babban birnin ƙasar Ukraine. Wanda hakan ya samar da wata alamar tambaya: me yasa yanzu Rasha ta mai da hankali wajen ƙarin manyan hare-hare kan Kyiv bayan tsawon watanni na rage har-haren nata? A cewar masana harkokin soji, amsa ce mai sauƙi amma mai tsauri: lissafi. Harshashen makaman kare samaniyar Ukraine suna dosar karewa. Makamai na interceptors da ake amfani da su wajen tare makamai masu linzami da aka harbo daga Rasha. Waɗannan rokoki dai suna da matuƙar tsada fiye da kowa ke tsammani, kuma ba iya samar da su cikin sauri. Misali, makaman kare samaniya na Amurka na Patriot yana ɗaya daga cikin mafi inganci a duniya. Yana da sassa guda uku: radar, wato na'urar bin diddigi da ke gano hari, cibiyar umarni da ke ƙididdige hanyar kariya, da kuma na'ura harba makamai masu linzami domin tare hari. Amma duk da wannan tarin fasaha da makaman kare samaniya yake da shi, ba ko da yaushe ba ne yake yin nasara. Domin a zahiri, tare wani makami mai linzami da makami mai linzami tamkar ka harba harsashi ne suna kallon juna. Wasu lokutan suna iya buga juna, wasu lokutan kuma suna iya saɓani. Wanda hakan ke janyo asarar maƙudan kuɗaɗe masu yawan gaske. Rahotanni sun nuna cewa Amurka na samar da kusan makamai 600 na interceptors a kowace shekara, wanda dole ne a raba sa tsakanin ƙawaye da kuma ita kanta. A yanda rikice-rikice ke karuwa a duniya, buƙatar irin waɗannan makamai na ƙara yawa. Wanda hakan ke nufin cewa Ukraine na samun ƙasa da abin da take buƙata domin kare kanta. Yayin da a gefe guda Rasha ke amfani da wannan dama da ta samu, ta mai da hankali wajen ƙaddamar da muggan har-har a jere a jere. Jiragen yaƙi marasa matuƙa da makamai masu linzami da dama a lokaci guda. Manufar ita ce gajiyar da makaman kare sararin samaniyar na Ukraine. Idan aka tilasta musu amfani da makaman cikin sauri, za su ƙare da wuri. Wannan fargaba da tsoro bai ƙare akan Ukraine kaɗai ba, ya shafi ƙasashen Turai, su ma sun fara jin tsoro. An rawaito cewa jiragen Rasha sun tsallaka sararin samaniya ƙasashe da ke makwabta kamar su Romania. Ƙasashe irin su Poland, Jamus, Netherlands, Sweden da wasu ƙasashe na Turai sun dogara da irin waɗannan tsari na kariya na Amurka. A gefe guda kuma, ƙasashen Larabawa kamar su Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, UAE su ma suna amfani da sak irin waɗannan makamai, kuma suna nuna damuwa kan ƙarancinsu. Kamar da muga muku, irin waɗannan makamai suna tsada sosai, wasu lokutan ma suna kaiwa dala miliyan 3 kowane guda. Amma kuɗi ba shi ba ne matsalar, babban abin damuwar waɗannan ƙasashe shine yayi ƙaranci. Masana sun ce ƙara yawan samar da su zai ɗauki tsawon shekaru masu yawa. Wannan na nufin ƙasashe masu dogaro da su na cikin yanayi mai rauni.
A wannan sabon zamani na yaƙe-yaƙe, nasara ba wai tana ga mai makamai masu ƙarfi ba ne, face wanda zai iya jure ci gaba da kai hare-hare ba tare da makamansa sun ƙare ba. A ƙarshe, tambaya mafi muhimmanci ga Ukraine ita ce, me zai faru idan makaman su ƙare a yayin da suke ƙoƙarin kare kawunansu daga hare-haren Rasha? Za mu jira mu gani. Bayan tsawon shekaru 3 na zarge-zargen juna, rufe iyakoki da rikicin diflomasiya, a yanzu alamu na nuna cewa yaƙin cacar baki a siyasar Sahel na tunkarar karewa. Abin da nake nufi a nan shine rikicin da ya raba ƙasashen yammacin Afirka na iya shiga wani sabon mataki na sulhu. A tsakiyar wannan yanayi kuwa akwai sabon shugaban ƙasar Benin, Romuald Wadagni, wanda ya fara manyan ziyarce-ziyarcensa zuwa Nijar da Burkina Faso, ƙasashen da ke takun saƙa da Benin ɗin tun bayan juyin mulkin da ya faru na shekarar 2023. Wannan ziyarce-ziyarce dai sun zo ne bayan kwanaki kaɗan da Wadagni hakan karagar mulki, kuma an ɗauke shi a matsayin babban mataki na diflomasiya. A birnin Yamai na Nijar an tarbi shugaba Wadagni da kaɗe-kaɗe, raye-raye na al'adu da gargajiya tare da taro na jama'a. Wannan ya kasance wani al'amari mai mahimmanci domin ita ce ziyara ta farko ta shugaban ƙasar Benin da ya kai zuwa Nijar tun bayan juyin mulki na shekarar 2023. Shugaban na Benin da ya samu tarba ta musamman daga shugaban mulkin sojan Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani. Bayan tarbar ne kuma aka shiga tattaunawa a fadar shugaban ƙasa. Bayan ganawa aka fitar da sanarwa ta haɗin gwiwa. Wannan sanarwa dai ta nemi da a ƙara buɗe ƙofofin tattaunawa tsakanin ƙasashen, a kafa ƙungiyoyi na haɗin gwiwa na tsaro tare da sake buɗe iyakokin Nijar da Benin. Haka kuma ɓangarorin biyu sun amince da cewa dole ne a haɗa ƙarfe da ƙarfe wajen yaƙi da ta'addanci da ƙungiyoyin 'yan bindiga da suka addabi yankin Sahel na tsawon shekaru. Wannan al'amari dai ya samu yabo daga al'ummomin ƙasashen biyu. Rufe iyakar ta janyo rushewar kasuwanci, raba iyalai da kuma lalacewar dangantaka tsakanin makwabtan. Amma sakamakon wannan ziyara ta shugaban na Benin zuwa Nijar, ana ganin cewa sulhu na kan hanya. Tun ma kafin wannan ziyara an ga alamar cewa dangantakar na shirin gyaruwa, domin a lokacin da aka rantsar da Wadagni, wasu masu ruwa da tsaki na Nijar sun samu halartar taron rantsarwar. Da ƙasar Nijar, shugaba Wadagni ya wuce ƙasar Burkina Faso domin gana da shugaban mulkin soja na ƙasar, Captain Ibrahim Traore. A nan ma saƙon ya kasance duk iri guda. Duk ɓangaren biyu sun yi kira ga ƙarin haɗin kai, inganta tsaro da kuma haɗa kai wajen fuskantar barazanar ta'addanci da ke ci gaba da yaɗuwa a yankin nasa na Sahel. Burkina Faso da Nijar dai sun daɗe suna fama da hararen ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke da alaƙa da ƙungiyar ISIS da sauran masu tsauran ra'ayi. Waɗannan ƙungiyoyi na amfani da wani yanki mai mahimmanci da ya haɗa Benin, Nijar da Burkina Faso, wanda ake kira da WAP Complex, domin gudanar da ayyukansu, horarwa da ɗaukar ma'aikata. Masana harkokin tsaro dai sun ce babu wata ƙasa ɗaya tilo a tsakaninsu za ta iya shawo kan wannan al'amari ita kaɗai, domin su waɗannan 'yan ta'adda suna gudanar da ayyukansu ne a tsakanin iyakokinsu. Kun ga dole ne su haɗa kai domin shawo kan al'amuran. Wannan yasa haɗin gwiwa ya zama dole, ba wai zaɓi ba. Dangantaka tsakanin Benin da ƙasashen Sahel ta fuskanci ƙalubale a 'yan shekarun baya bayan juyin mulkin da ya gudana a Nijar na shekarar 2023. A riƙa yin musayar zarge-zarge, Nijar da Burkina Faso sun zargi Benin da kasancewa hanyar tasirin ƙasashen yamma a yankin. Benin kuma ta musanta duka zarge-zargen. Bugu da ƙari, sun zargi ita Kwatanan da sa hannunta a wasu hare-haren ta'addanci, sai dai ta ƙaryata duka. Rufe iyakokin da ya janyo durƙushewar kasuwanci, musamman tashar jiragen ruwa ta Kwatano. Wannan ya janyo asara mai yawa ta tattalin arziki a yankin. A yanzu kuma matsi na tattalin arziki ya fara tilasta kowane ɓangare komawa kan teburin tattaunawa. Masana suna ganin cewa wannan sabon mataki na shugaba Wadagni na iya zama farkon sauyi a siyasa a yankin. Wato daga rikici zuwa tattaunawa, daga rabuwar kai zuwa haɗin gwiwa, amma har yanzu akwai ƙalubale. Akwai ƙarancin amincewa da juna, zarge-zarge suna nan ba su kau ba, kuma matsalar tsaro ba ta ƙare ba. Amma duk da haka, wannan shine karo na farko cikin shekaru da dama da ake ganin alamar cewa abubuwa na iya canjawa. Idan wannan sulhu ya ɗore, na iya canja makomar yankin Sahel baki ɗaya, kuma zai nuna cewa ƙasashen Afirka sun fara ɗaukar makomar tsaronsu a hannayensu. To masu kallo, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayin ku. Kar ku manta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne na ko ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. Ku masu kallon wannan bidiyo, na tabbata kuna siyan data a kowace rana.
Kuma ba ku da wani buri da ya wuce samun inda wannan data ke da arha. To ta kwana gidan sauƙi, domin wannan bidiyo ita ce amsa ga tambayar ku. Manhajar GT Mobile Data manhaja ce ta musamman. A nan za ku samu data arha bagas, za ku iya samun 1 gig akan naira 299. Za ku iya samun 5 gig da za su yi maku ɗan kwanaki 14 cir akan naira 300 da naira 90 kacal. Ina ganin a nan ne kawai za ku iya samun data akan wannan farashi. Ga ƙarfin network da ka sai data da ta sauka, ga inganci. Customer service ɗinsu suna aiki dare da rana domin sauraron ƙorafe-ƙorafen customer ɗinsu. Kai, abin da ya ba a cewa komai sai kun gane wa idanunku. Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke wannan manhaja ta GT Mobile Data don a ɗebi wannan dabge da ku. Rijista shi ya fi komai sauƙi. Sai na gan ku a can.